Sakatare na wannan ƙungiya, Malam Mukhtar Lawan, Malam Sadiq Bello, Malam Abubakar Sauna, mai girma admin officer na shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka, Malam Rabi'u Lawan Usman, mai girma mai masaukin baki, shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan local government ta Tudun Wada, kuma kakana Alalamma Alhaji Adam, masu girma shugabannin wannan ƙungiya a mataki na local government waɗanda suke masarauta ta Rano, masu girma abokan aiki shugabannin wannan ƙungiya tamu ko wannan kwamiti namu mai albarka na Nisa'us Sunna a mataki na jiha, Malama Murshida Khalid, babbar sakatariya ta wannan kwamiti na Nisa'us Sunna na jihar Kano, Dr. Aisha Bashir, mataimakiyar sakatariya ta wannan ƙungiya tamu mai albarka, Malama Ruqayya Idris, organizing secretary ta wannan tafiya ta Nisa'us Sunna, Malama Ruqayya Khalil Baji, Amira ta Nisa'us Sunna, Amira ta ƙaramar hukumar Ungogo da ke cikin masarautar Kano, ‘yar uwa wadda ta gabatar da nasiha, Malama Amina Buhari, amirori waɗanda a dalilinsu muka taru a wannan guri da za mu shaida naɗinsu, wato amirori na local government da suke ƙarƙashin masarautar Rano, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya nufi haɗuwarmu a wannan safiya mai albarka domin shaida wannan babban taro mai tarihi, tarihi a cikin tafiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tarihi a tafiyar wannan kwamiti mai albarka na Nisa'us Sunna a jihar Kano, sannan kuma tarihi a wannan gari mai albarka na Tudun Wada. Mahaɗu a wannan guri ba don komai ba sai don shaida danƙa wa 'yan uwanmu waɗanda a ƙananun hukumominsu aka zaɓo su bisa cancantarsu da dacewarsu da kyautata musu zato da ake yi na cewa za su ba da gudunmowa ta alkhairi a fage na da'awa, fage na ɓangaren mata, wanda muke da tsananin ƙishirwar samun irin wannan tafiya tun a shekaru na baya. Samun irin waɗannan gurabe ba ƙaramin ci gaba ba ne a tafiya ta ɗaukakar sunna da kuma bunƙasarta a arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Mata suna da damar ba da gudunmowa ta musamman da rawa da za su taka gurin bunƙasa abin da ya shafi alkhairi da duk al'umma ta sa a gaba. Shi sa za mu ga tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ɗauko tarihin da'awar musulunci tun a farko har izuwa yanzu da muke magana a nan, bai gushe ba illa yana bada ko yana buga misalai na irin matayen da suka kasance jajirtattu, jagorori, sawa'un sunansu ya fito a duniya an sadda su, ko kuma waɗanda suke a bayan fage, na irin gudunmowar da suka bayar na ci gaban addini da ma ɗaukakarsa baki ɗaya. Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha ta ishe mu babban misali da za mu buga akan abin da ya shafi gudunmowar da mace take iya bayarwa akan abin da ya shafi tabbatar da duk abin da aka sa a gaba na manufa a rayuwa, musamman kyakkyawan manufa. Lokacin da wahayi ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karo na farko, ya shiga hali na firgici, hali na tashin hankali da tsoro na ganin abin da bai taɓa gani ba. Matarsa na Khadija ita ce ta kasance mafi ƙarfin ba da gudunmowa a irin wannan yanayin da ya shiga, domin gare ta ya fara zuwa. Da ya zo wurinta a matsayin ya ga wannan hali da ya samu kansa a ciki na damuwa, ba ta kasance lusaran mace ba, ba ta kasance mace mara hikima ko mara amfani da hankali da baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata ba. Sai ta ƙarfafe shi, ta ba shi nutsuwa da kwanciyar hankali da amincin da yake buƙata ya samu. Sannan ta ƙarfafi gwiwarsa da sanin alkhairin da ta yi a tare da shi na cewa Allah ba zai tozarta shi Matuƙar yana yin waɗannan abubuwan alkhairi da ta san shi a kansu. Daga nan bata ce shikenan tafi ka nemi yanda za ka yi ba, sai ta taya shi neman mafita da neman maganin halin da aka shiga. Wannan gudumowa da Nana Khadija radiyallahu anha ta bayar, malamai suna ambata ta cikin manya-manyan abubuwa da suka kasance turaku ne na kafuwan musulunci tun a farkon sha'ani. Ta ba wa da'awar musulunci gudumowa da hankalinta, ta bayar da tunaninta, ta bayar da jikinta, ta bayar da aljihunta, wanda wannan yana daga cikin alkhairan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe ta da su a cikin zuciyarsa a kuma cikin ayyukansa har bayan babu ita a duniya. Yana girmama waɗanda suka kasance sun raɓe ta ko suna da kusanci da ita saboda irin alkhairi mai girman gaske da ta gadar ko kuma ta aikata a cikin rayuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma rayuwar kafuwan musulunci baki ɗaya. Malama da ta gabatar da nasiha ta buga mana misali da Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda ta kasance kallabi tsakanin rawuna gurin rawaito da hakaito irin tarin ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari a ban ƙasa. Har ta kasance ana lissafa ta cikin mafi ruwaya guda bakwai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka duba hadisan da suke hakaito rayuwar gidan annabta, kaso mafi rinjaye hadisai ne da suka zo daga gare ta. Manzon Allah yana yin kaza, ya kasance in ya shigo gida yana kaza, idan zai yi kaza kaza yake yi. Duka tana ba da labari wanda abin da ya zamanto mana kyakkyawan abin kwaikwayo a cikin rayuwar mu ta yanzu. Wanda wannan bigire da suka kafa waɗannan mataye nagartattu na farko shine wannan al'umma ta kafu a kan shi har izuwa yanzu, baya-bayan nan da muke rayuwa irin ƙasar mu ta yanzu. Wata za ta iya cewa to ai wannan kina magana ne akan matan annabi, matan da babu irinsu. To mu waiwaya baya kaɗan mu gani na Asma'u ‘yar gidan Shehu Usman bin Fodiyo da irin jajircewa da gudunmuwar da ta bayar a cikin al'umma a ɓangaren rayuwa ta ilimi da ilmantarwa da kawo gyara a cikin al'umma. Da haka sanin irin wannan muhimmanci da mace take da shi a fagen da'awa shine ya bayu zuwa ga wannan ƙungiya tamu mai albarka ta samar da irin wannan dama ga 'yan uwa mata domin su jibinci sha'anin koyo da koyarwa na 'yan uwansu mata. Domin mace takan fi sakewa da 'yar uwarta mace sama da yanda za ta sake da malami namiji, duk kuwa yanda take karuwa da shi da kuma yanda yake da girman sha'ani a gurinta. Wannan dama da aka bamu, wanda ba za mu gushe muna godiya a kanta ba, ita ce dai take sakkowa a hankali a hankali. Muke fatan ya zamanto dama ce da za ta shiga cikin al'umma a ɗaiɗaikunmu da kuma a dunkulenmu. A matsayinki na mace wadda kike ahlus sunna ce, to ki sani cewa ke jakadiya ce ta alkhairi a duk inda kika samu kanki. Ki sani cewa kina da gudunmawar da za ki bayar na ci gaban addini, na kawo gyara a cikin yanayi na ɓatanci ko na gurɓacewar tarbiyya da yake faruwa a cikin al'umma, na taimakawa gurin naƙalto da wannan haske na annabta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana shi, wato gadon ilimi, ki isar da shi zuwa ga 'yan uwanki mata, ta yanda za mu wayi gari a ce yau mata idan suka tashi za a yi wa'azi, to ya kasance mata da mata ne kaɗai 'yan uwansu. Mu zauna mu tattauna abubuwan da suka shafi addininmu da rayuwarmu da tarbiyyantar 'ya'yanmu da gudanar da gidajenmu da ma duk wani abu da yake kewaye da mu a rayuwa, domin mu samu nagartacciyar rayuwar da za mu samu kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama. Mace idan ta kasance wadda take ɗauke da alkhairi, to ba ita kaɗai bace ba take ɗauke da wannan alkhairin. Ki sani cewa duk wanda yake kewaye da ke, abin da ya shafi miji, abin da ya shafi 'ya'ya, abin da ya shafi 'yan uwa da makota, ana sa ran cewa wannan alkhairi naki ya isa gare su, yayi na so a cikin mu'amalarsu da ɗabi'unsu, saboda sun raɓi macen da take kunshe da alkhairi a tare da ita. Bisa wannan kyakkyawan manufa, wannan tafiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ba da umarnin kafa irin wannan kwamitoci a mataki na jihohi, wanda alhamdulillah gashi nan yana saukowa a hankali har ya iso zuwa ga mataki na local government. Yan uwana amirat wanda muka taru domin mu shaida wannan naɗi nasu, ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya ɗora muku babban nauyi a kanku. Amana ce kuka ɗauka yanzu ko za ku ɗauka, wanda ake fatan bisa wannan kyakkyawan zato da ake muku, to ku jajirce Ku isar da wannan sako zuwa ga al'umma, ku zamanto masu gaskiya da riƙon amana, masu tsari da sauke nauyin da aka ɗora musu. Sannan ku sanya ikhlasi ya zamanto shine jagora a cikin dukkanin ayyukan da za ku gudanar na da'awa, domin wannan shine babban abin da yake gadar da nasara a duk abin da ɗan adam ya sa a gaba, matuƙar wannan aiki na alkhairi ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓar aikin da ba ɗayan tashi domin neman yardarsa ba. A ƙarshe, ina gudanar da godiya ta musamman ga shugabanni na wannan ƙungiya tamu mai albarka, tun daga mataki na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba haziki nagartacce Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara mishi lafiya, da kuma mataki na jiha, Profesa Abdullahi Sale Pakistan, Allah ya ƙara mishi lafiya, da sauran shugabanni a mataki na jiha, wanda irin wannan makamin ba zan mance da sadar da godiyata da jinjinata ta musamman ga admin officer na wannan ƙungiya ba, Malam Rabi'u Lawan, bisa irin gudunmawar da yake bamu a ƙoƙarin kafa wannan tafiya ta Nisa'us Sunna. Kasancewar tafiya ce sabuwa, tana buƙatar shirye-shirye masu wahalar gaske, tunda al'amari ne ya zo baƙo a cikin tafiyar baki ɗaya. Da haka yakan ɗauki lokaci, yakan ɗauki shirye-shirye na musamman domin ganin wannan abu ya kafu. Malam bai gushe ba yana ba da gudumowa, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi baki ɗaya, ya sanya musu wannan a mizaninsu na ayyukan alkhairi. Godiya ta musamman ga al'ummar wannan gari na Tudun Wada, tun daga mataki na shugabancin wannan local government har izuwa ga ɗaiɗaikun al'umma da muka haɗa wannan guri, bisa karamci da muka tarar daga gare ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi, ya sanya muku wannan a mizaninku na ayyukan alkhairi. Yan uwa abokan aiki da suka haɗu a wannan guri, kama daga kan 'yan agaji har zuwa masu recording da direbobi da sauran duk waɗanda suka ba da gudunmawa, wanda da babu gudunmawarsu ba za mu samu abubuwan nan su tafi akan yadda suka tafi ba. Da haka ina godiya ta musamman a gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu kowa da alkhairi baki ɗaya. Yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya tara mu a gidan aljanna maɗaukakiya kamar yadda muka haɗu a wannan guri. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.